Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyidi. Dago kanta yayi ya haɗe da nasa yana kallon ƙwayar idanuwanta. A hankali ya ce, "Ina matuƙar ƙaunar ki matata. Allah ya yi miki albarka." Ya faɗa hakan tare da bata kiss sai da ta janye jikinta da ƙyar. "Ina zuwa, ɗan jira ni kaɗan," Amira ta faɗa tare da nufar bedroom ɗinta da sauri ta fito da turare. Sannan ta yi kicin ta ɗauko wani kula mai kyau ta nufo wajensa. Turare ta fesa masa sosai a jiki da hammata, sannan ta ajiye turaren akan center table. Ta yi ɗaukar kulan da ta ajiye akan center table ɗin lokacin da ta fesa masa turaren. Ta riƙo hannunsa da ɗaya hannunta suka fito. Shi ko Mustapha sai kallonta yake yi, yana jin matsanancin ƙauna da kewarta da ya so ji tun kamun su rabu. A nan inda ta bar Akila suka same ta ta kuɗin da ne waje ɗaya, jikinta na rawa sai kalle-kalle take yi a ɗakin. Wani irin tausayinta ne ya mamaye Amira. Ajiye kulan ta yi akan center table ɗin da ke falon, sannan ta nufi wajen Akila tare da zama kusa da ita ta kamo hannunta, sai ta ji jikinta rau, alamar akwai zazzaɓi a jikin nata. "Subhanallah, amaryar taka zazzaɓi ne a jikinta, taimaka ka ɗauko paracetamol a ɗaki, yana cikin side drawer na ƙasa," cewar Amira tana mai kallon Mustapha. Shi kuma zaro mata idanu yayi, ita kuma ta mararece alamar please, kamar ba zai juya ba sai kuma yayi wani tunani ya fita tare da zuwa ɗakin Amira, ya ɗauko paracetamol ɗin tare da dawowa ɗakin, ya miƙa wa Amira ba tare da ya ce komai ba. Karɓa ta yi tare da nufar kicin domin ɗauko ruwa. Amira na barin falon, Akila ta tsira wa Mustapha idanu kamar za ta cinye shi. Wani irin kyawu ya ƙara yi mata, rabon da ta saka shi a idanu tun ranar da ya zo ba ta haƙuri a gida. Mustapha da ya tsaya ƙiƙam kamar wani mutum mutumi yana kallon gefe, a jikinsa ya ji idanu na yawo a kansa. A hankali ya juyo, karab suka haɗa idanu. Zaro mata idanu ya yi tare da faɗin, "Uban menene kika zuba min idanu kamar zaki cinye ni? Maiya kawai." Nama na ɗaci gare shi. Saurin kau da kai Akila ta yi, gabanta na faɗuwa daidai lokacin da Amira ta dawo da bottle ɗin wata a hannunta. Zama ta yi a gefen Akila tare da faɗin, "Yauwa amaryarmu, ga ruwa, ungo maganin nan ki sha, insha Allahu zazzaɓin zai sauka," Amira ta faɗa bayan ta ɓallo paracetamol guda biyu ta miƙa mata. Hannun Akila na rawa, ta miƙa hannu, Amira ta saka mata maganin a tafin hannunta, ita kuma ta watsa maganin a baki tare da binsa da ruwan gora. "Allah ya baki lafiya," Amira ta faɗa tare da miƙewa ta kamo hannun Mustapha tare da janyo na Akila ta haɗe su waje ɗaya da faɗin, "To Hayati, ga ta nan, amana na baka, kuma ka san dai duk wanda ya ci amana, amanar Allah za ta ci shi." Harara ya watsa mata tare da janye hannunsa akan na Akila. "To amarya, sai da safe, mu kwana lafiya. Hayati, bye, good night," ta faɗa tare da juyawa ta bar ɗakin da sauri. Da idanu Mustapha ya bi ta har ta fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya kalli inda Akila take ba ya ce, "Tashi ki bar nan wajen, ki wuce ɗakin ki maiya kawai." Kamar jira Akila take yi, da sauri ta tashi har tana haɗawa da gudu ta wuce bedroom ɗinta ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka. Ita ba ta taɓa jin labarin angon da aka kai masa amarya yayi mata abin da Mustapha yayi mata ba. Yau ta kuma tabbatarwa da kanta cewa tabbas fa Mustapha baya son ta. Ta ɗauka abin da take gani a novels shi za ta gani a yau, amma sai nata first night ɗin ya sha bamban. Mustapha kuwa tsaki ya ja mai tsayi bayan wucewar Akila tare da farkofar ya marzaki. Fanka ya kashe tare da kwanciya akan doguwar kujera yana mai ƙara jin tsaki a fili. Da shi har ga Allah bai saba kwana da kaya a jikinsa ba. Gashi kuma babu mayafin da zai rufe jikinsa. Tsaki ya koma ja a karo na babu adadi tare da miƙewa zaune ya yi watsi da throw pillows ɗin da ke kan kujerun, sannan ya kwanta ya rintse idanuwansa ko bacci zai ɗauke shi. Amma duk sanda ya juya hoton matarsa Amira ke masa gizo a idanu. Ba shi ne ya samu ya yi bacci ba sai wajajen ƙarfe 3. Shi ma wayarsa ya kunna yana kallon hotunan Amira har bacci ya awon gaba da shi. Da asuba kuwa yana tashi ya nufo ɗakin Amira. Cikin hukuncin Ubangiji yana murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe. Hamdala ya yi tare da yin sanda zuwa ɗakinsa, ya tura ƙofar ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala tare da fitowa ya nufi masallaci. Sai da gari ya fara haske sannan ya dawo gida. Yana turo ƙofa ƙamshi ya daki hancinsa, sannan kuma ya jiyo motsi a kicin. Rintsa idanu yayi yana mai jin takaici idan ya san girki Amira take yi. Kicin ɗin ya nufa tare da harɗe hannu yana kallon ta. Ta ji shigowarsa ba tare ta jiyo ba ta ce, "Welcome ango, har ka fito? Bai kamata ba fa gaskiya. Ka tara wa yarinya gajiya sannan kuma kayo nan ba tare da ka tsaya tausa ba." Ya ce, "Allah zan wanke miki fuskar ki idan kika ƙara min maganar nan. Ke na ga alama anya kuwa kina kishi na ko so na ne kika daina yi har gaban abada?
A nan ɗina kake, ta faɗa tana mai nuna ƙirjinta. Ƙarasowa ya yi tare da rungume ta yana mai raɗa mata cikin kunnenta, "I really miss you, Habibti." A ɓangaren Akila kuwa bata samu bacci ba kwata-kwata, dan duk bayan 'yan mintuna take leƙowa falon tana kallon Mustapha har bacci ya ɗauke shi. Da ta ga bacci ya ɗauke shi sosai, sai ta fito gaba ɗaya ta tsaya a kansa tana ƙare masa kallo. A hankali ta duka ta sakar masa kiss a kumatu, sai ta ga yayi murmushi tare da gyara kwanciya. Ta kusa awa ɗaya a duke a gefensa tana kallon sa kamun ta tashi ta koma ɗakin ta zauna a tsakiyar gado ta zuba tagumi. Ba ita bacci ya ɗauke ba sai ƙarfe 5, lokacin ana tada sallah a masallaci. Sai ƙarfe 11:43 ta farka daga bacci. A hankali ta sako daga kan gadon tana jin kanta na sarawa. Kai tsaye ban ɗaki ta nufa, tana jin jikinta na mata tsami. Ganin duk abin da za ta buƙata a cikin ban ɗakin akwai shi, sai ta ji daɗi tare da cire kayan jikinta ta soma yin brush, sannan ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fito ɗaure da towel. Gaban madubi ta nufa ta shafa manta tare da turare, sannan ta tsantsara wa fuskar ta kwalliya mai ɗaukar hankali. Gaban wardrobe ta nufa ta buɗe, kusan gaba ɗaya kayanta suna nan a jere a wardrobe ɗin. Wani wando ta ɗauko golden yellow, sannan ta ɗauko wata riga cream color ta ajiye akan gado, sannan ta buɗe ɗaya gefen ta ɗebo sauran abubuwan da take buƙata. Gaban mirror ɗin ta kuma nufa ta gyara gashin kanta, ta yi packing ɗinsa tare da nannaɗe jelar, ta yi donut da shi, sannan ta sanya kayan nata, ta ɗauki hijab ɗinta ta fito da shi ta shimfiɗa darduma ta gabatar da sallar asuba. Fitowa ta yi daga bedroom ɗinta ta dawo falo, karewa falon kallo ta yi ganin throw pillows a warwatsa a ƙasa. Isa wajen ta yi ta tattare su ta mayar kan kujera daidai lokacin da Amira ta yi knocking tare da murɗa handle ɗin ƙofar ta shigo. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin wani irin kyawu da Akila ta yi a cikin shigar da ta yi. Akila kuwa tana ganin ta ta sakar mata murmushin da ya lobar da kumatunta. Side dimples ɗinta suka bayyana wanda ya ƙara wa fuskar ta kyawu. Ƙarasowa Amira ta yi tare da faɗin, "Amarya, kin tashi? Tun ɗazu nake zuwa duba ki. Ni har tsoro ma ya so makama ni, ko baccin lafiya kike yi kuwa?" Murmushi Akila ta sake yi karo na biyu tare da faɗin, "Lafiya ƙalau, yanzu na tashi na yi wanka na yi sallah shine na fito." Waro idanu Amira ta yi tare da faɗin, "Mene? Amma dai ba sallar asubahi ba ko?" "Sallar asuba na yi mana," cewar Akila ba tare da wani damuwa ba, don bata ɗauki hakan a matsayin wani laifi ba. "Tabɗi jam, gaskiya kar ki sake, ai sallah ba abun wasa ba ne. Allah ya tanaji azabar da zai yi wa mutanen da ba sa sallah akan lokacinta, musamman ma sallar isha'i da kuma asuba. Alamun munafurci da kuma taɓewa da mummunar asara ce. A kowane yanayi kada ki yarda ki bari sallah ta wuce ki, kin ji? Nagode, amma ni wallahi ban san cewa laifi ne hakan ba," Akila ta faɗa da iyakacin gaskiyarta. "Ba a taɓa faɗa miki hakan a Islamiyya ba ne?" Amira ta tambaye ta. "Ai ni ban yi Islamiyya sosai ba, tun ina da shekara 7 na daina zuwa Islamiyya." Zaro idanuwa Amira ta yi tare da faɗin, "Gaskiya to akwai matsala babba. Mutum ya zauna bai san addininsa ba, to mai mutum zai kira kansa kenan? Gaskiya zan baki shawara, ki nemi izinin mijinki ki koma makarantar Islamiyya. Akwai wata a nan kusa da mu kuma makarantar na da kyau sosai. Gaskiya ki tashi ki nemi ilimi, Akila." "Insha Allah zan tambaya, nagode. Idan kuma kina ganin babu matsala zan riƙa nuna miki wasu abubuwan kamin ki soma zuwa makarantar," cewar Amira. "Zan ji daɗi sosai kuwa, mu fara daga yau kawai," Akila ta faɗa dan zaman kaɗaici zai dame ta, dan ta san babu abin da zai dawo da Mustapha ɗakinta. Idan ma ya dawo to ba wani magana zai yi da ita ba. "A'a, ba dai yau ba, ki bari dai ki gama amarci kin ji. Yanzu dai bari na kawo miki abinci ki karya dan na san kina jin yunwa. Dama na zo ne na duba ki ko kin tashi." "A'a, bari na zo mu je can kawai," Akila ta faɗa tare ɗaukar ƙaramin mayafin da ta fito da shi ta yafa. Amira ce gaba, Akila na biye da ita. Ɗagowa Mustapha yayi suka yi ido biyu da Akila, wani irin ɗauke wuta yayi tare ɗaure fuska. Shi kansa ya san tana da kyau na fuska da na jiki, amma kuma sam kyawun jikinta da na fuskar ta baya ruɗarsa. Tashi yayi ya koma bedroom ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Amira kuma kunya ta ji ya kama ta, don tun da ya dawo daga masallaci take masa magiyar ya koma ɗakin Akila amma ya ƙi. Da ya ga ta dame shi sai ya yi rantsuwa akan wallahi ba zai koma ba. Idan kuma ta kuma takura masa ko kwana a ɗakin ma daga yau wallahi ba zai sake yi ba. Dukkan abin da zai faru sai dai ya faru. Shi yasa ta ƙyale shi bata kuma yi masa magana ba. Akila kam ta ji babu daɗi a cikin zuciyarta, amma hakan bai saka ta zargi Amira ko kuma ta ji haushinta ba, sai dai ta ji zafin hakan a ranta. Abincin ma tsakura ta yi, sama sama suka yi hira da Amira ta koma ɗakinta. A haka Mustapha ya yi sati ɗaya a ɗakin Akila da ƙyar, duk da bacci ne kawai yake kai shi ɗakin, sannan da asubar fari yake baro ɗakin. Dama tuni ya faɗa wa Amira shi kwana ɗaiɗai zai yi don ya gaji da rashin ta a kusa da shi. Ranar da yake ɗakin Amira kamar a cikin aljanna haka yake jinsa. Idan kuma a ɗakin Akila yake sai 12 yake tafiya. Wani lokacin ma da faɗa Amira ke kora shi, kuma har wannan lokacin magana ɗaya bai shiga tsakanin Mustapha da Akila ba, balle wani abu ya shiga tsakaninsu. Karatu kuwa tuni ta fara ɗauka a wajen Amira, inda Amira ta fahimci akwai babbar matsala a ɓangaren addini. Sai dai kuma Akila mai fahimta ce, duk abin da ta koya mata tana saurin ɗauka, sannan kuma tana ƙoƙari wajen ganin Akila ta yi sallah akan lokaci, dan da lokaci yayi take ce mata su tashi su yi sallah. A nan ne kuma take ganin errors ɗinta take kuma gyara mata. Idan ka gansu ba za ka taɓa ɗauka kishiyoyi ba ne. 'Yan hayar gidan kuma kullum cikin gulmar Akila suke yi, saboda kowa ya fahimci irin zaman da suke yi na doya da manja a tsakaninsu. Wasu su yi zunɗanta suna faɗin ga dai kyau iya kyau, amma sun rasa uban mai ta gani a jikin Mustapha ta nace masa yake wulaƙanta ta haka. A ɓangaren Daɗi kuma ya dage sosai da zuwa ɗaukar karatu kullum bayan sallar magariba. Tun baya jin daɗin zuwa har abin ya soma shiga ransa. Dan a cikin sati 2 da yana zuwa sosai ya fahimci yarsa sosai akan bautar ubangijinsa, wanda shi sallar ma gaba ɗaya ba damunsa ta yi ba, dan ba kowace rana yake yin sallolin nan guda 5 a rana ba. Yanzu kuma alhamdulillah ba sa wuce shi, sai dai kuma yana buƙatar sani sosai akan ita sallar ko kuma in ce bautar ubangijinsa baki ɗaya. Wani lokacin haka zai saka mamma a gaba yana mata bayani akan darasin da suka yi, kuma abba ma sam baya gajiya da yi masa bayani akan dukkan wani tambayoyi da zai yi masa akan addini har sai ya fahimta. Ya Sadiq kuma ya samu mamma da maganar yana son sake neman transfer domin komawa da aikinsa Kaduna, amma mamma ta nuna masa san bata amince ba, har da kukanta tare da nuna masa yadda kannansa suka soma dawowa cikin tunaninsu saboda ƙoƙarinsa, dan yanzu sallah baya wuce su. Haka karatun Alƙur'ani babu kama hannun yaro, dan yayi musu registration a wata Islamiyya wanda gaba ɗayansu suke zuwa, sannan kuma ga malamin su na gida da kuma shi Sadiq kansa. Hakanan Sadiq ya haƙura da maganar neman transfer, ya ci gaba da zama a gidan yana jinyar zuciyarsa na rashin Akila da yayi. Kullum sai Daɗi da Mamma sun yi waya da Akila suna tambayar ta ko akwai matsala, amma ko sau ɗaya Akila bata taɓa faɗa musu halin da take ciki ba. Amma kuma can cikin ƙasar zuciyarta tana cikin wani hali na nuna halin ko in kula da Mustapha yake mata. Don ko yunƙurin yi masa magana da ta yi akan batun shiga Islamiyya ko kallon ta bai yi ba, sai da Amira ta shiga maganar tukunna, sannan ya ce shi ina ruwansa, ta tafi Saudiya ma bai damu ba, sannan ya ƙara da faɗin dan Allah idan ta tafi ta yi zamanta a can kar ma ta dawo. Watan Akila 2 a gidan Mustapha, lokacin tuni ta jima da shiga Islamiyya, ta fahimci kurakuranta sosai akan addininta, kuma alhamdulillah tana gyara dukkan wani barna da take yi bisa rashin sani, musamman akan sallah da kuma iyaye. Sannan kuma ta fahimci illar bin son rai da zuciya ba tare da neman zaɓin Allah ba, da kuma yadda Daɗi ya yi mata tarbiyyar su da nuna musu babu abin da za su nema su rasa a duniya. Ta fahimci shi kansa Daɗi da sauran 'yan uwansa suna buƙatar komawa ga mahalicci su miƙa wuya, sannan kuma su fita su nemi ilimi domin zama da jahilci mummunan ciwo ne da baya taɓa warkewa. Tana cikin watanni na 4 a gidan Mustapha, lokacin ba a ɗakin ta yake ba, ko da ma a ɗakin ta yake ba shigowa yake yi ba sai lokacin barci. Hijab ta saka saboda yanzu ta koyi sirta jikinta idan za ta fita. Ɗakin Amira ta nufa tare da yin knocking, dan ranar babu aiki, ranar hutu ce wato Asabar, ta kuma san Mustapha yana nan. Amira ta taso ta buɗe mata ƙofa. Maman biyu, cewar Akila tana dariya, don haka take ce mata tunda cikin ta ya fito, dan yanzu watanninsa 7. Zaki fara ko? Amira ta faɗa tana mai bata hanyar shigowa. Cikin sauri Mustapha ya miƙe yana tsaki, dan daga shi sai gajeren wando. Sun koyar da kai Akila ta yi tana mai jin ɗaci a cikin zuciyarta. Ita kuwa Amira haushi da takaicin Mustapha duk ya biya mamaye ta, har bata san lokacin da ta yi kwafa a fili ba. Marmashin yaƙi Akila ta yi tare da faɗin, dan Allah uwar biyu, taimaka ki tambayo min izinin zuwa gida, ina so in je in gaida su mamma ne. Cike da kunya Amira ta juya tare da faɗin, bari na turo miki shi. Tarab Akila ta riƙe hannunta tare da faɗin, dan girman Allah karki tashin hankali da mijinki saboda ni. Izini kawai zaki tambayo min dan Allah. Ajiyar zuciya Amira ta sauke ba tare ta ce komai ba ta nufi ɗakin. Ta kusa minti 10 sai ga ta sun fito tare da Mustapha, fuskar nan tasa kamar na shanu. Ya kalli Akila tare da faɗin, idan kin shirya ki fito na ajiye ki, kuma kar ki bata min lokaci. Nagode, shine abin da Akila ta faɗa tare da saurin juyawa ta koma ɗaki ta canzo kaya, ta ɗaukar abin da za ta ɗauka ta fito da sauri. Ɗakin Amira ta koma, tana isa wajen ƙofar ta ji muryar Amira na faɗin, na rantse da girman Allah akan abin da kake yi wa yarinyar nan, idan har ba za ka daina ba zan iya zuwa ofishin 'yan Hizba su raba auren mu, idan ya so sai in bar maka gidan, kuma ka sani har abada mun gama aure da kai. Tsayin watanni 4 kana cutar da yarinya kamar baka san haƙƙinta da ke kanka ba. Ni kike cewa za ki kai ofishin 'yan Hizba su raba auren mu Amira, ni akan wata banza can? Cewar Mustapha da ƙarfi. Abinda tunda Akila ta auri Mustapha bai taɓa ji ba kenan, wato sa'in sa a tsakaninsu. Ita ba banza ba ce, matarka ce ita ma kamar yadda nake matarka. To ai ko Akila karuwa ce bata cancanci abin da kake yi mata baya Mustapha, kuma idan har ba za ka gyara ba, ni kuma daga yau ba za ka ƙara samun salama da kwanciyar hankali a wajena ba. Shiru Mustapha yayi yana kallon Amira, ita kuma Akila a hankali ta juya ta koma ɗakinta ta zauna a bakin gado, tana wani tunani a cikin zuciyarta. Ta ɗauka za ta iya jure dukkan abin da Mustapha zai yi mata har zuciyarsa ta fara cusa masa tausayi da ƙaunarta, amma yau ta gama tabbatar da cewa har abada Mustapha ba zai taɓa santa ba. Kamar daga sama ta ji tsayuwar Mutum a kanta. Saurin ɗagowa ta yi ta sauke idanuwanta akan Mustapha, wanda shi ma idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, kuma wannan shine rana ta farko da ya soma shigowa har cikin ɗakinta, don iyakacinsa falo ne tsawon wata 4n da ta ɗauka a cikin gidansa. A hankali Akila ta sako har ƙasa ta tsugunna a gaban Mustapha ta ce, "Don girman Allah ina roƙon alfarma ka yafe min akan shiga tsakaninka da ni da matarka. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin ma'aurata kamar ku ba. Bana so sanadiyya ta ku rushe wannan gidan da kuka jima kuna yin sa. Tabbas ban kyauta ba, dan tun farko ka nuna baka ra'ayina, amma muka nace ni da mahaifina. Allah shine ya ɗaura min soyayyarka, kuma ina ga Allah ya yi haka ne domin ceto ni daga hallakar da nake ciki, domin duk da cewa ko sau ɗaya baka taɓa yi min kallon so ko tausayi ba, ko yanzu na bar gidanka na san na ci riba babba, domin sanadinka na fahimci wane ne Ubangiji, kuma na san yana daga cikin rukunan imani yadda da kaddara mai kyau ko akasinta. Na ƙara kusanci na da Ubangiji sanadiyar shawarar matarka da na ɗauka na komawa makaranta. Kada ka yarda ka rasa Amira, domin samun irinsu masu zuciyar zinari yana da matuƙar wahala a rayuwar nan. Duk girman Allah ya yi Mustapha, kamar yadda ni ce na shiga na fita har na zama matarka, a yau ga ni tsugunne a gabanka ina roƙonka ka sauwaƙe min, domin ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan har na zama silar mutuwar aurenka. Na ji dukkan abin da Amira ta faɗa, kuma ni ba zan so ta kai ka wajen in hizba ba domin ku kashe aurenku. Kamar yadda na san ba zan taɓa samun gurbi a cikin zuciyarka ba, haka Amira ba za ta taɓa haƙura ba har sai ta daidaita tsakaninmu, wanda na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Zaman da kai da ni tsawon wata 4 ma na gode sosai, kuma ba zan taɓa mantawa da hakan ba. Ka sake ni Mustapha don girman Allah." Da masifa da bala'i Mustapha ya shigo ɗakin, amma sai maganganun Akila suka yi masifar kashe masa jiki. Kallonta kawai yake yi, wanda shine rana ta farko da ya fara yi mata irin wannan kallon ƙurillar. Tashi Akila ta yi tare da ɗaukar biro da takarda ta kama hannunsa a karo na farko, tana mai sakar masa murmushin ƙarfin hali tare da gyaɗa masa kai. Hannun Mustapha yana rawa ya karɓi biro da takardar still yana kallonta. Da ƙyar ya iya ƙarfin halin buɗe baki ya furta, "Akila, kina ganin wannan shine solution?" Akila bata san lokacin da ta fashe da dariya mai tahowa da zafafan hawaye ba, tana mai ɗora hannunta akan bakinta. Don tsayin wata 4 da ta ɗauka a cikin gidansa, yau ce rana ta farko da ya ambaci sunanta, sai ta ji duk duniya babu wanda ya iya kiran sunanta kamar shi. Shi kuwa Mustapha da mamaki ya bi ta da kallo. "Lafiya kike kuka da dariya lokaci ɗaya?" "Ina farin ciki ne yau na ji sunana a bakinka. Na gode sosai." Tausayinta ne ya mamaye shi, jin sunanta kawai da ya kira ne ya saka ta cikin wannan farin cikin. Ajiye biro takardar yayi akan gado tare da dukawa da gwiwoyinsa ya kalli Akila tare da faɗin, "Akila, dan girman Allah ki yafe min akan abin da na yi ta aikata miki tun zuwan ki gidan nan. Wallahi Akila, na yi ƙoƙarin sau da dama akan in fara kula ki amma na kasa. Tun farko sai da na faɗa ba zan iya yin adalci a tsakaninki da matata ba. Wallahi Akila, ba ke kaɗai ba, kowace mace irin abin da na yi miki shi zan yi mata. Amira wata ɓangare ce na jikina wacce bana iya haɗa soyayyarta da kowace mace a duniyar nan. Na faɗa musu ko na aure ki cutar da ke zan yi, amma ba su fahimce ni ba suka tilasta. Ko Allah a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Nisa'i cewa yayi ku auri mata biyu, uku har zuwa huɗu, amma idan kun san ba za ku yi adalci ba to ku auri guda ɗaya. Wallahi Akila, ina daga cikin mazan nan da ba za su iya adalci ba, shi yasa tun farko na nuna a'a. Kar ki yi tunanin baki cika mace ba ne Akila, wallahi kina da kyau wanda ba duk namiji ba ne zai iya ɗauke kai a kanki. Kina da diri mai ɗaukar hankalin namiji har da ni ɗin nan da kike gani, sannan kina da hankali da nutsuwa. Da a ce kamun na samu Amira ne na same ki, to wallahi ina miki rantsuwa irin soyayyar da ƙaunar da kika gani ina wa Amira shi zan miki, amma sai aka yi rashin sa'a Amira ta riga ki. Haka Allah ya tsara abinsa. Ki yi haƙuri ki yafe min cutarwar da na yi miki tsayin watannin da kika yi tare da ni, sannan zan sauwaƙe miki yanzu kamar yadda kika buƙata. Ni ma ina ganin hakan shine mafi a'ala, domin zama a irin wannan yanayin akwai cutarwa, musamman ma ga ke ɗiya mace. Na san kin jure kuma kin yi haƙuri sosai da ni. Ina miki fatan samun miji wanda ya fi ni, wanda kuma zai so ki ya ƙaunace ki fiye da yadda nake son Amira. Yana gama faɗin haka ya ɗauki biro da takarda. Da sauri Akila ta riƙe hannunsa tare da faɗin, "Kamun ka rubuta min sakin, ina neman wata alfarma guda ɗaya dan Allah." Akila ta faɗa hawaye na zubo mata. "Dan Allah, ko a matsayin ƙanwarka ce ka ce min kana so na sau ɗaya kawai." Akila ta faɗa tana mai nuna yatsa guda ɗaya. Still ruwan hawaye na zubo mata daga idanuwanta. Miƙewa Mustapha ya yi tare da jawo ta ya rungume ta, sannan ya furta mata cikin kunnenta, "Ina son ki Akila, ina son ki sosai." Wani irin kuka Akila ta rushe da shi tare da saka hannunta ta rungume shi kamkam kamar za ta koma jikinsa. Da ƙyar ya iya raba jikinsa da nata. Hannunsa na rawa ya ɗauki biro da takardar. Akila na ganin haka ta juya baya tare da toshe bakinta. Hannunsa na rawa ya rubuta, "Ni Mustapha Mudassir Ismail na saki matata Zainab Ahmad Suleiman Bawa ba tare ta aikata min laifin komai ba. Na sake ta ne saboda gudun jefa ta cikin wani hali. Ganin ba zan iya sauke nauyinta da ke kaina ba. Ban ɗaura mata idda ba, ko yau ta sami miji ta yi aurenta." Yana.
Gama rubutawa ya ajiye, yana jin hawa yana taruwa a idanuwansa. Har zai fita Akila ta ce, "Kar ka fita, ba na so matarka ta fahimci abin da ya faru har sai na bar gidan nan. Ina so ka ce mata na roki alfarma zan kwana 2 ne a gidanmu. Sannan a gabanta ka nuna kamar mun daidaita tsakaninmu. Sannan alfarma ta ƙarshe, ka kai ni gidanmu da kanka don Allah." Share hawayen da suka zubo masa yayi tare da juyowa ya mata murmushi tare da faɗin, "Allah ya yi miki canji da mafi alkhairi Zainab. Na gode da halaccinki, yanda kika ce haka za a yi. Jirani," shine abin da Akila ta faɗa tare da faɗawa ban ɗaki ta wanko fuskarta tare da shafa hoda ta fito ta kalle shi tare da faɗin, "Fuska ta bai nuna na yi kuka ba ko yayana?" Mamakin ƙarfin halinta kawai yake yi, gyaɗa mata kai yayi. Ita kuma ta nannaɗe takardar ta jefa a cikin jaka tare da faɗin, "Muje. Dan Allah ka daina wannan sanyin jikin, kada Amira ta fahimci wani abu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.